Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Lokacin da Gimbiya Lashmin ta zo nan a zancenta, sai shi ma Sarki Saihan ya ji hawaye sun suɓuce masa. Don haka sai ya kamo Gimbiya Lashmin ya rungume ta a ƙirjinsa yana kuka ya ce, "Ki gafarta min ya ki ‘'yata, ki sani cewa akwai dalili mai ƙarfi wanda ya sa na raba rayuwarki da Amzat ɗan Nazmir, waɗanda suka ceto rayuwarmu a tare kuma a lokaci guda. Dalili kuwa shine bayan an yi mana magani ni da sarkin yaƙi, wato an cire kibiyoyin da ke jikinmu. An sa mana magani don kashe dafin kibiyar, sai kawai muka ga bokana wato Darzas ya bayyana tsulum a gabanmu. Boka Darzas ya dube ni cikin damuwa ya ce, 'Ya shugabana, kai sani cewa ba wani bane ya turo dakarun su mame su kashe ka ba face Sarki Zardas na birnin Mailus, kuma munafukin da ya sanar da su cewar za ka fita yawon rangari ba wani bane face bawanka Yunus mai kula da dawakanka na hawa. Musamman Sarki Mailus ya siyar da shi zuwa ga fatakenka, suka zo da shi nan ƙasar, kai kuma ka siye shi a matsayin bawa har ka aminta da shi saboda ƙwazon shi a wajen aiki da ƙwarewarsa wajen kiwon dawakai. Ban gano wannan sirrin ba sai yanzu nan da zan zo wajenka na yi bincike akan kawo wannan harin. Abu na gaba da zan sanar maka, kar ka sake ka bar wata alaƙa ta soyayya ta ƙullu a tsakanin Gimbiya Lashmin da Amzat ɗan Nazmir, waɗanda suka ceci rayuwarka ɗazu a ƙofar birnin nan daga hannun dakarun sumami, domin bincike ya nuna ba za su taɓa zama abokan rayuwar juna ba, kuma ƙarshen soyayyar tasu tana ƙunshe da baƙin ciki a gare su da duk masoyansu." Boka Darzas yana gama faɗin hakan sai ya ɓace ɓat. Sarki Saihan ya dubi Gimbiya Lashmin ya ci gaba da magana. "Bisa wannan dalilin ne tun daga wannan ranar na sanya hijabi a tsakaninki da Amzat har mahaifinsa ya rasu ban bari kun sake ganin juna ba. Ki yafe min ya ke ‘'yata, lallai ki yafe min, na yi miki babban laifi, amma son da nake miki ne gami da son ganin kyakkyawar rayuwarki a gaba yasa na yanke wannan hukunci." Ko da Sarki Saihan ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Lashmin ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zukatan iyayenta kenan, suka kamu da tsananin tausayinta. Don haka sai mahaifiyarta ta janyo ta ta rungume ta a kan ƙirjinta, tana mai rarrashinta, tana ba ta baki har zuwa tsawon 'yan daƙiƙai, amma ba ta daina kukan ba. Daga can sai Lashmin ta janye jikinta daga cikin na mahaifiyarta, ta miƙe tsaye ta dubi sarki ta ce, "Ya kai abbana, kai sani cewar babu wani ƙarfi wanda ya isa ya datsa su na gaskiya a tsakanin masoya, addini ko sihiri, dukiya ko talauci, wuya da daɗi ba sa raba masoya sai dai bayan mutuwa da ƙaddara. Ni ban yi imani da dukkan abin da bokayenku ke faɗa ba, muddin ya shafi soyayyata. Idan kuma har abin da suka faɗa ya zama gaskiya, to na yarda na mutu a kan ƙirjin masoyina, domin shi ne abin da ya fiye min komai farin ciki a rayuwata." Ko da faɗin hakan sai Gimbiya Lashmin ta miƙe tsaye da sauri, ta juya ta fice daga cikin turakar. Mahaifiyarta na ƙwala mata kira, amma ko waigowa ba ta yi ba. Ko daga nan haka sai mahaifiyarta ta miƙe da sauri da nufin ta je ta riƙo ta, amma sai sarki ya yi wuf ya rungumo ta ya dakatar da ita ya ce mata, "Kar ki kuskura ki dakatar da zuciyarta da ke ruruwa da wutar soyayya, domin daidai take da mahaukacin zakin da ya fusata a cikin daji a lokacin da yake ta fama da tsananin yunwa. Kin san cewa idanunsa a rufe suke, zai iya banke kowa." Kurji wannan batu sai mahaifiyar Lashmin ta koma ta zauna kusa da shi, ta ɗora kanta a kan ƙirjinsa a lokacin da hawaye ya zubo mata, shi kuma ya ƙanƙame ta a jikinsa. Tana mai cewa, "Hakika ‘'yata ta yi gadon ubanta akan zafin soyayya, ko kuwa kamance ne da yadda muka mallaki junanmu, mun sha baƙar wahala da gwagwarmaya." Kurji wannan batu sai hawaye ya suɓuto wa sarki sai hana ya ce, "Zan iya mancewa da komai na rayuwata, amma ba zan iya mancewa da tarihin soyayyata ba. Ya ke matata, A duniya ban ga abin da ya fi soyayya daɗi da haɗari ba, kuma babban kuskuren da mutum zai yi a rayuwarsa shine ya shiga tsakanin masoya. Kurji wannan batun sai hankalin mahaifiyar Lashmin ya dugunzuma ainihin, ta janye jikinta daga na sarki ta fuskance shi, ta dube shi cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Wai shi yanzu kana nufin kenan za ka ƙyale Lashmin da ya soyayya da Amzat ɗan Nazmir, alhalin kasancewar ƙarshen soyayyar tasu mummunan ƙarshe ne da mugun baƙin ciki?" Ko da wannan tambayar sai hawaye ya sake suɓucewa sarki Saihan ya ce, "Ya zan yi da ƙaddara? Ko na bar Gimbiya ko na hana ta saduwa da Amzat, ba zan iya cire sonta ba daga zuciyarta. Idan ko akwai sonsa a ranta, idan muka matsa akan araba su za mu iya rasa ta gaba ɗaya. Wanne za mu zaɓa a ciki yanzu? Ni da ke muna son farin cikinta yanzu, idan muka hana ta kuma a ƙarshen mu rasa ta, ko kuwa mu bar ta ta mutu a cikin farin ciki." Shi kansa mahaifin Amzat ya san wannan matsalar tun kafin ya rasu, kuma mahaifiyarsa ma ta sani. Bisa wannan dalilin ne suka nemi taimakon boka marigayi Zardash. Ya saka Amzat ya mance da duk abin da ya faru a tsakaninsa da Lashmin a wannan lokacin ne da suke yara, amma ya tabbatar mana da cewar duk ranar da ya ga wannan sarƙa tasa wacce Lashmin ta cire a wuyansa, to sai ya tuna da komai. Ko da jin wannan batu sai hankalin mahaifiyar Lashmin ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, ta kamu da tsananin baƙin ciki kuma ta fashe da matsanancin kuka tana mai cewa, "Menene dalilin da yasa tuntuni baka sanar da ni wannan sirrin ba? Lallai inda na san da shi da sai na san hanyar da na bi na ga Gimbiya ta manta da Amzat, kuma da na sa ta yi aure domin mu ga jikanmu da idanuwanmu kafin mutuwarmu. Amma yanzu bakin alƙalami ya riga ya gama bushewa, domin wannan burin namu ba zai taɓa cika ba." Ko da ji wannan batun sai sarki Saihan ya sake kamo matarsa ya rungume ta a kan ƙirjinsa suka fashe da kuka a tare. Komai rashin tausayin zuciyar mutum, idan ya dubi waɗannan ma'aurata a wannan lokacin da suke yin wannan kuka na takaici da baƙin ciki, dole ne ya kamu da tsananin tausayinsu. Ba zai san sa'ad da shi ma zai zubar da hawaye ba. Kai, kai.
Allah sarki.
Ba zai san sa'ad da shi ma zai zubar da hawaye ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Lashmin da iyayenta a can gidan sarauta. Al'amarin Amzat kuwa, lokacin da mataimakin sarkin yaƙi tare da dakarunsa suka tafi da shi izuwa can gidan sarki na bayan gari, sai kansa ya ɗaure kuma mamaki da wasu wasi suka tarnaƙe shi. Abu na farko da ya fara tambayar kansa shine, wai shin menene dalilin da ya sa sarki ya sauka daga kan karagarsa ya baiwa ‘yarsa Gimbiya Lashmin har ta ƙwato masa ‘yancinsa, alhalin a tsawon shekarun baya sarki ya kasa yi masa wannan taimakon? Amzat ya sani cewa mahaifinsa gagarumin attajiri ne, domin ya mutu ya bar dukiya mai tsananin yawan da babu mai kamarta a gaba ɗaya birnin Misra. Amma bayan mutuwar tasa ne shi da mahaifiyarsa suka faɗa cikin tarkon attajiri Huzulu. Har ya zama da cewa sun rasa komai nasu, suka zama talakawan da suka fi kowa babu, domin da ƙyar da su ɗin goshi Amzat ya tsira da jaki ɗaya wanda yake sana'ar da tubalin gini da shi. Da haka ne yake samu abin da za su ci abinci shi da mahaifiyarsa. Sai da ta kai ba su da gidan kwana, kuma ba su da komai, ba su da kowa face jakin nasa guda ɗaya. Komai zafi, komai sanyi, sai dai su rakaɓe a kangwaye ko rusasshen gida su kwana. Sau tari idan zai tafi sana'arsa ta dako, sai dai ya kai mahaifiyarsa ajiya zuwa maƙotansu. In ya dawo sai ya zo ya ɗauke ta a kan jakinsa su tafi inda za su kwana. Kullum haka suke yin wannan rayuwar cikin ƙunci, talauci da matsanancin baƙin ciki. A duk sa'ad da mahaifiyarsa ta tuno da irin daular da suke ciki sa'ad da mahaifinsa ke raye, sai ta yi ta kuka, tana tsinewa attajiri Huzulu. Da ƙyar Amzat ke rarrashinta yana gaya mata maganganu masu daɗi domin hankalinta ya kwanta. Abu na biyu da ya jefa Amzat cikin tsananin mamaki shine wannan kallon da Gimbiya Lashmin ta yi masa a lokacin da zai fita daga cikin fada. Shi da rayuwarsa babu wata ‘ya mace da ta taɓa yi masa irin wannan face Gimbiya Lashmin. Kallo ne wanda in dai aka yi wa mutum sai ya tabbatar da cewa akwai ƙauna ga duk wanda ya masa. Akan wani dalili Gimbiya za ta so ni ina matsayin talaka fiƙit wanda bai shafi jinin sarauta ba? Ai ko a mafarki soyayya ba za ta ƙullu a tsakaninmu ba, domin ƙwarya dai ta bi ƙwarya.
Dan ta bi akwashi kuwa fashewa za ta yi. Haka dai Amzat ya yi ta wannan tunanin game da saukar da ajiyar zuciya. Haka har suka iso wannan gidan na Sarki Saihan da ke can bayan gari. Kai tsaye mataimakin sarkin yaƙi ya shige da shi har can cikin gidan. Suna shiga babban falo na gidan, sai Amzat ya hango mahaifiyarsa zaune bisa teburin cin abinci, an caɓa mata ado da tufafi na isa, sannan ga abinci kala-kala irin na manyan attajirai da sarakai a gabanta. Kuyangi na zuba mata dukkanin kalar abincin da take so, tana ci cikin tsananin farin ciki. Yanayin tafiyar Amzat kawai mahaifiyar tasa ta ji, sai ta miƙe tsaye cikin murna, ta buɗe hannayenta tana mai cewa, "Taho gare ni ya kai ɗana, zo ka bani labari, wane gagarumin aiki kai ga sarki wanda ya saka har aka ba mu wannan daular?" Cikin tsananin farin ciki Amzat ya ƙarasa wajen mahaifiyar tasa ya rungume ta, sannan ya zaunar da ita akan kujerar da take zaune da. A sannan ne mataimakin sarkin yaƙin ya sallami gaba ɗayan kuyangin da ke wajen, suka fice daga cikin falon, suka bar su su uku kacal. Kafin Amzat ya buɗi baki ya baiwa mahaifiyar tasa amsar tambayarta, sai mataimakin sarkin yaƙin ya yi. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.